Ya kwashe shi. Sai ƙarfe 6:30 ya shigo gidan wasa. Damben da duniya kowa ya samu idanu shi da wani da.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da nan gida Najeriya, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake kawo mana zaratan 'yan dambe, mu tattauna da su, mu ji irin nasarorin da suka cimma da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. Sannan shiri ne wanda yake kawo mana masu gidajen dambe, 'yan dambe, kowane ya faɗi ra'ayinsa, mu ji irin ƙalubalen da ya fuskanta a ɓangaren harkar wasan dambe da kuma irin gyara da ya kamata a yi. A yau muna tare da wani ɓangare na harkokin wasan dambe, inda kamar yadda kowa ya sani, a harkar wasan dambe ɓangare uku ne waɗanda yake a kowane ɓangare akwai waɗanda ke fitowa su faɗi albarkacin bakinsu. Akwai ɓangaren Gurmaɗa, sannan akwai ɓangaren Kudu, sannan akwai ɓangaren Arewa Jamus. A yau muna tare da wani shahararren makallaci dambe na ɓangaren Arewa Jamus, wanda yake a wannan gaɓar da ake turka-turkar da ake yi a jihar Kano a ci gaba da ainihin buga wasan damben sarauta da ake yi. Da yawa akasari jamawan Najeriya kusan kashi 2 cikin 3 suna ganin abubuwan da jamawa sun kai musu ba su yi musu abin a zo a gani ba. Ma'ana 'yan damben su na Jamus ba su yi musu abin a to a gani ba, ba su kyauta musu ba, sun saba musu, ba su yi musu yadda ya kamata ba. Bari in ba abokin tattaunawa ta dama ya gaida al'ummar duniya kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan. An tuka wa mutanen duniya sallama kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Ɗan Antu daga Ogere. Ni supporter ne na Jamus.
To.
Jamus zalla ba miss. Amma dai kwanan ga an yi abin da kaɗan na hita Jamus.
To, Ɗan Antu, ga damben sarauta ana ganin a da ana ganin kamar ba za ku kai labari ba, inda ake ganin Gurmaɗa suna da kusan mutum shidda har yanzu maganan nan da ake yi. A baya-bayan nan ana ganin kuna da mutum huɗu bayan an riga an bige shi Dogon Shansu. So daga baya kuma ya kasance kuna da mutum uku. Inda wanda ake ganin kamar mutane da yawa suke ganin kamar shine zai ɗauka sarautar dambe a wannan shekara ta bana shine Autan Mamman. Inda an haɗa shi da ya ɗauko Shagon Auren Tunga, inda duk makallaci dambe a faɗin duniya sun da cewa Shagon Auren Tunga hanya ce ga Autan Mamman. So kuma sai aka nemi Autan Mamman aka rasa. Me za ka ce akan wannan rashin halartar dambe da shi Autan Mamman ya yi a daidai wannan gaɓar da ake inda ake ganin kamar shi ne zai yi sarkin dambe a wannan shekara?
Autan Mamman, wannan gaɓar da aka kawo ta damben sarauta, kan shi abewa adalci ba da mu ɗan kallo supporter nashi na ɓangaren arewa, mu bai muna adalci ba, bai kuma mana daidai ba, bai burge mu ba wallahi. Saboda abokin wasan shi wanda an haɗa shi a fagen wasan, duniya ta sani, mu ma muna da yaƙini, Allah shi adda komi, amma ba mu kawo mai rashin nasara ga wannan abokin wasan shi. Ko miye a tsakaninsu da mai gidan wasa ko kuma wani ya ɓata mai rai ko waye, abu ne na duniya wanda zaka faranta ma kowa rai, ba wai zaka wa mutum ɗaya ne ba kawai ka ce a'a, in dan mutum ɗaya ne zaka ɗebe haushin shi. Abu ne wanda zaka yi ka faranta ma kowa rai. Yau gara a ce Autan Mamman ya zo ga damben nan an taka farko an buge shi, wani zai jin daɗi ga rayuwarsa bisa ga wannan abin kunya da ya muna. Don mu abin kunya ne ya muna.
Da yawa mutane suna wa Autan Mamman kallon wanda ba shi son buga damben gasa in ba an sa shi dole ba. Ba ganin kamar misali ko kila ɗan jin tsoro ne yasa ya ƙi halarta wannan wasan?
Ba dole ne gare shi ba, ai shi ma ya sha faɗi da bakinsa, yana cewa da supporter na duniya suna mishi kallon wanda baya damben gasa, kuma yanzu yana ikirarin ai gashi nan ana yi da shi. Bara in baka manta ba, su biyar suka fito quarter final, aka har dambe zo ƙarshe bara suna su biyar duk a cikin damben sarauta, suka jaye suka bar ma ɗan uwan shi ya je. Bara yadda ta kasance bana haka ta kasance bara. Bara ko da an ka je final, Gurmaɗa mutum guda akwai, kudu babu kowa. Haka ne? To bana yanzu inda Autan Mamman ya buga dambe da Shagon Auren Tunga, da damben ga bai isa karewa ba. Inda ya buga dambe da Shagon Auren Tunga, Allah ba shi nasara. Kana ganin ba gaba zai hara ba? Ai dambe bata kare ba. Amma saboda bai zo ya cire mana takaicin da ka damun mu ba, dambe sai ya zahin karewa. Tunda ko yanzu ai alasa Allah na bashi ba, abokan wasansa ne suka goya masa baya har ya kai wannan matakin ba.
Wasu na ganin cewa Autan Mamman a zuwan da ya Abuja kamar ya ɗan shiga wani ɗan yanayi, kamar misali shine ya hana shi tahowa, kamar ba jin tsoron wasa ba ne.
Babu wani yanayi, in dai ba tsoro ba ne, to menene wannan? Saboda yana tunanin cewa ko da ya buge waɗannan, ko da ya buge Shagon Auren Tunga, akwai ƙayoyi can gaba. In ba shi ba to menene?
Misali wasu ana ganin ƙayoyi, kamar misali ko ya buge Autan Shagon Auren Tunga waɗanda sun ka zama mai ƙayoyi.
A'a. Wai kai Ga Sangon. Kaga damben su guda biyu, damben su biyu ne Sangon.
A wannan gabar da ake ana ganin kamar shi ya kashe Sangon, yawa Sangon kisa ɗaya, inda har yanzu Sangon bai
Duk wannan daban take, ai yanzu dambe ta sake dawa tana nuna su a fili. In ya kashe Sangon, Dogon Dogo na nan.
Abu ne wanda duniya take gani, ana ganin kamar Dogon Dogo zai iya jaye mai, duba da irin yadda ake cewa suna da mutunci da shi da shi.
Dogon Dogo ya fito ga wannan shekara ya nuna cewa mutum ko gidansu guda ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mutum, dambe ta haɗa su za su yi.
Mutane suna ganin kamar shi Autan Mamman ya yi Dogon Dogo salon dambe, da kuma har yanzu ana cewa yana da lokaci wanda ba lallai ne a ce Dogon Dogo ya iya da shi ba kai tsaye. Kana ganin ko don dubin haka ba zai sa Autan Mamman ya taho ya buga wannan damben ba?
Dogon Dogo ya yi shi iya dambe, saboda Dogon Dogo shi bai nuna kaciya ga damben ba. Amma shi wannan ai kacewa na nuna.
A ɓangaren ku na Jamus, Autan Mamman ya fitar da ku kunya lokacin da kuke buƙata. Ya bige muku waɗanda duk kuke son a bige muku lokacin da kuke son a bige muku, ya muku ɓanna wadda yake ta hishe ku kunya ce. Me zai sa ba za ku kalli baya irin kyautata da ya muku ba, saɓanin kallon da kuke yi yanzu na rashin kyautata da ya muku?
To ai musu yanzu bai hana mana dalilin, bai faɗa mana dalilin da ya hana shi fitowa damben ga na sarauta. Wannan damben na duniya ne gaba ɗaya, kowa ya samu kowa irin. Yanzu mu da supporter ɗi ne, ƙarguwar da wani ɓangaren nan biyu ke mana, mu abin ya haida mu bisa gare shi.
A baya-bayan nan an ji hirar mai ainihin shi mai gidan dambe inda yake cewa a ranar da ma ake ce shi Autan Mamman yana Abuja zaman shi ranar Asabar da ranar Lahadi, yake cewa Autan Mamman yana cikin jihar Kano zaman shi, kawai gidan dambe ne bai shigo ba a ranar da ma aka ɗaga hannun ainihin shi Shagon Auren Tunga. A ku matsayinku na shugabanni ko kuma ɓangaren Arewa Jamus, kuma kuna mambobi, na san ba ku rasa wata masaniya da abin da ya hana shi Autan Mamman, duk da shi mai gida ne, shi mai gidan dambe shi ma an ji ya faɗi nashi kalamai da sauransu. Na san matsayinku na supporter na ɓangaren Arewa Jamus kuma ba za ku rasa kila a taku hujja ba wadda za ku kara Autan Mamman saɓanin yadda ainihin shi mai gidan dambe ya faɗi.
A shi Autan Mamman abin da ya nuna ga wannan damben sarauta ya nuna shi ba shi da wanda ya isa gare shi. Ga wannan damben sarauta abin da ya nuna kenan, baya da wanda ya isa gare shi. Saboda asalin mai gidansa Katafores, duk yadda za mu so shi, wannan mutumin ya hi mu son shi.
Gaskiya ne.
Kafin mu ɗauki abu mu bashi, Ina shekara 2, 3 Auta bai ci naira ta ba. Amma ga wanda ya yi maka alheri, yawa mahaifiyarka, ya yi ma abin da haka koma ga Allah ba za ka manta ba. Ya zo ya nuna maka cewa ka fito waje ka yi wasan nan. Ka kawo mishi naka dalili na banza. Ka ganin kake a idan baka zo ba kamar mai gidan damben ka kwara. To muna ka kwara mu da ka son ka. Dan yau ina ganin sai na kawo hannun.
A misali shi Auta Mamman, kamar yadda fito yin bayani a jiya, ya kamata a yi masa uzuri, ya ce shi kai ne ɗan adam ne, sannan kuma ɗan adam ajizi ne. Kana ganin wannan bayanin da ya bai isa ya zan hujja a matsayin kuma na ɓangaren Jamus?
Ga wanda bai so ne wannan hujjar ta Auta da ya kawo ta isa ta wanke mai duk abin da kai, amma ni da kai asalin son da nika mai ga rayuwata, to har yanzu ba huce ba. Saboda ni wannan abin ba ƙaramin abin ba takaici ya zama min ba. Saboda in an ce min tsoro na Auta jiya, ban da bakin da zan buɗe magana in ce ƙarya ne. Saboda ni ban san dalilin da hana ta tahowa ba. Wani nau bai san dalilin da hana ta tahowa ba. Mai gidansa Katafori da yake takamar shi bai san dalilin da hana ta tahowa ba. Illa dai ya bashi magana ya aka bai fito ba. Haƙuri dai muka ji ya zo ya ba da. Amma ba mu ji dalilin da ya hana shi ya zo ya buga wasa ba. Ko da saɓani ya samu da mai gidan wasan, ai sai ya fito ya faɗa ma duniya.
Mai gidan wasan ya fito ya yi bayani inda yake cewa shi Kata Forest da kanshi ya kira shi, sai Auta Mamman yake kira ne yake ɗaga waya ne yana ce mai waye. An ce a lokacin ya ji haushi ya kashe waya, kamar yadda ainihin shi mai gidan damben jihar Kano yake cewa. Sannan bayani na gaba, shi mai gidan damben jihar Kano ya ce ai shi Auta Mamman ya shiga wani yanayi wanda yake wannan yanayin duk ɗan damben da yake a kai dole a ga yayi ba daidai ba. Ya ce yana ɗan shaye-shaye, to kana ganin ba wai shaye-shayen da yake yi shine yake ɗan auna mai wasu abubuwa wanda yake ganin ko ba daidai aikata ba kamar daidai ne?
To, in ma dai wannan ne kuskure ne kuma ya riga ya yi kuma kowa yawa. Mu supporter na duniya mu mufi kowa jan baƙin cikin kasancewa ta a cikin wannan hilin. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, na son a zo a ce an buge Auta Mamman ga damben nan da a ce rashin tahowa ta yi. Saboda muna da abokan hulɗa na arziki da komi, in an ka zo kowa ta haka Autan Mamman ya laɓe ya ƙi hitowa, Autan Mamman ya yi tsoron su waye, Autan Mamman ya ƙi hitowa, ina Autan Mamman? Mun diba Abuja ga social media babu Autan Mamman.
To yanzu misali rashin kasancewar Auta Mamman a cikin wannan damben sarauta, me kake tunanin zai haifarsuwa? Ga ana ganin aski ya riga kawo gaban goshi.
Rashin tahowa ta ya rage ma damben sha'awa. Ka fahimta? Ya rage ma damben sha'awa. Saboda akwai sauran sha'awa ga damben na sarauta, amma saboda bai zo ba, to wannan sha'awar ya ɓata ta. Kuma ba yadda za a yi dawo da ita saboda ba baya za a dawo ba.
Misali kana ganin a ɓangaren dambe duk gibin da kake ganin Auta Mamman ya kasa cikawa, kana ganin Alasan ba zai iya cika shi ba, wanda yake ga Alasan nan tsaye kuma kuna gani ne har yau har kullum yana ci gaba da kare martabar ɓangaren arewa.
Yanzu shi yadda bai hito ba, inda shi Alasan bai hito ba ya kenan?
Eh to ko Alasan bai hito ba, a daidai wannan gabar za a iya cewa akwai 'yan wasa irin waɗanda ga ai kullum a wancan lokacin.
To shi ma ai kullum ɗin bai hito ba. Wai an zo an tambaye shi wai wata hujjar banza, wai kwana ya kwashe shi. Sai ƙarfe 6:30 ya shigo gidan wasa. Damben da duniya kowa ya samu idanu shi da wani da wani wata ƙasa ya baro ƙasar da ma ba Najeriya ba ya zo gidan nan saboda ya kalli dambe, shi shi nan cikin ɗaki wai kwana yake yi.
To ba ka ganin misali kila ko don rashin haɗin kai da ake cewa kuna da shi ɓangaren kuna Jamus. Kila ba mamaki 'yan damben ku su ga cewa kila ba ku ɗan kyautata musu, shi yasa suke ganin cewa bari su yi abubuwan da ko za su baƙanta muku. Da saboda kaga duk ɗan wasan da ya kamata kuke tunanin zai fitar da ku kunya ya ƙi halartar wasan da ake son ya zo ya yi wannan wasan, ya riga ya ɓata muku rai. Ba ganin kila misali ko rashin kyautatawa da kuke musu ne suke tunanin su ma bari su saka muku da irin wannan abin da za ku ji haushi a
Mu yanzu jama ba mu kyautata ma 'yan wasan mu, haka son ka ce.
Misali yanda ake ganin ba ku da haɗin kai, duk inda ake ganin kamar babu haɗin kai, ai ana ganin kamar misali yana da wuya a samu abin da ake so?
Ai ko ina ganin muna iya ƙoƙarin mu, saboda ko wanga da ɗin ya ƙi hitowa, ai bai san wani da a can muna toya mai bayan fage ba. Ko dole sai ka zo ka ce mutum wani na zo na ma abu kaza sannan ne ya san cewa kana baya ne.
Akwai bayanin da mai gidan damben jihar Kano ya inda ya ce akwai malamai waɗanda shi a mai gidan Autan Mamman ya aje a gida ne suna ci gaba da yi masa aiki. Shin me gaske wannan lamari? Ban sani tunda ku ne kusan zuciyar Jamus, ban sani ba kila ko kuna da labarin wannan abu.
To ko ni da ba katakoris ɗin ba, ni karan kaina ga damben sarauta gaba haka na ni ne ƙyale ɗan talikan nan ba. Ina nan ina na ɗauke ba daɗi.
Kana nuna kai ma ka aje naka malamai waɗanda suke ci gaba da taimaka mai.
Ni ma na ni ma na Duk wata hanya da ka sani wadda za a taimaka mutum, wallahi na zo na yi. Sai dai abu ne wanda sirri ne, ba sai ka zo ka faɗa mutum cewa a'a zan yi ma abu kaza ba.
To yanzu ga damben gari ana ganin ya kusa kawo a gargara, inda ake ganin shi Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda shi ne ya je final direct yanzu a wannan wasan. Yanzu a wannan wasan da za a bugawa, idan an riga an sa lokaci, tunda an ce mai garin Kano shi ake jiran ya sa lokacin da za a yin final. Yanzu a cikin 'yan dambe shiddar suka rage ɓangaren Gurmaɗa. Yanzu wani ɗan wasa ne kake ganin idan an haɗa shi da Alasan wasan nan zai fi biyan 'yan kallo, sannan zai fi kawo kuɗi, zai fi kawo samfota gidan dambe, sannan zai fi jan hankalin mutane?
Akwai cakwakiya.
Tunda dai akwai Sangon ɓangaren Gurmaɗa, sannan akwai Bahagon Alkawoji, akwai Dogon Dogo, akwai Dogon Bahagon Zayanu, akwai Bahagon duk da shi Bahagon Buma an fitar da shi, akwai Shagon Jango, akwai Shagon Auren Tunga. Daga cikinsu wane na kake ganin idan an haɗa Alasan a cikin damben nan na sarauta za a samu abin da ake so?
Ai ko su karan kansu 'yan Gurmaɗan ɗayan biyu ne za su zaɓa. Ko Sangon ko Dogon Dogo. Su kaɗai biyu ne za a haɗa wasan ta yi kyau.
To amma ai ba da mutum biyu za a yi ba, dole da mutum guda za a yi, su kansu mutum guda za su fitarwa.
Ya shi nan ce ɗayan biyu daga cikin su waɗannan biyu, duk wanda sun ka basuwa wasan za ta yi kyau kuma za ta kira 'yan kallo.
To kai matsayinka na Bashame yanzu a kai wane kake ganin idan an haɗa shi da Alasan wasannin zai biyan 'yan kallo? Duba dai da shi Dogon Dogo ana ganin ya kusa yawa Alasan kisa huɗu, shi kuma ya mai kisa ɗaya. Shi kuma Sango yawa Alasan kisa ɗaya, Alasan bai taɓa bige shi ba. Kuma wasan kowane ana yi, babu wanda ba ana yi ba a yankuwa. Wane na kake ganin idan an yi shi zai fi biyan 'yan kallo, 'yan kallo za su shiga nishaɗi da farin ciki?
Gaskiya Dogon Dogo.
To me yasa ka zaɓi Dogon Dogo? Duba da Sangon, ana ganin Sangon in kana neman a bige ma mutum yanzu yanzu cikin lokaci ba ɓata lokaci, idan ka riga ka ba da Sangon ana ganin kawai an riga an yi mai wuya ta ƙare.
Saboda ina ganin damben nan nasu na Dogon Dogo da Alasan yanzu ba a samun damben da an ka ba da himma a kai sama da damben nan nasu. Ai ko damben Sangon da wanga ba zai yi kyan na Dogon Dogo da shi da Alasan ba.
To amma misali ana ganin kamar a shi Sangon kamar ya matsa ma Alasan fiye da shi Dogon Dogo. Ko ya kalli wannan al'amarin?
Wannan duk daban. Ai shi Sangon ɗan faka-faka na shi, yanzu sai ka a sha a magani yanzu yanzu. Amma wasa dai a tsaya a kwantar da hankali a buga a kuwa, to fa dole sai an sa Dogon Dogo ga laluran nan. Wallahi in gaya musu Sangon ɗin nan wallah duk sai a hankula.
Kusan rabin a jamawa na duniya gaba ɗaya ana ganin hankalinsu ya karkata a ɓangaren Autan Mamman na cewa Autan Mamman shi buga wannan wasa, gashi Allah ya yi iko ne ba shi zai buga wannan wasa ba, Alasan zai buga wannan wasan na final. Yanzu a wani irin shiri kuma wani irin tanadi kuka wa shi Alasan, duba da cewa kuna ganin kamar can farko ba shi ne zaɓin ku ba ɓangaren Arewa Jamus?
Ai mu wanga bawan Allah komi mun kai mai, ai mu ya biya mu. Saboda me? Saboda ya nuna mana ya kai ɗa. Kadiba ha gani fa, daga baya na ba bawan Allah na an ka sako shiga wasan ga. Ai ka san ya lahi can kwanan baya aka dakatar da shi. Ko da ya zo sun fara wasan. Shi a watan Mamman ya yi kisa ya kai biyu cikin wasan ko da Alasa ya zo ya fara wasan.
Sosai kuwa.
Amma daga baya da ya ga wahala sai ya tsere, sai ya bar ɗan uwan.
Ko ni nan kai na duk da buge Alasan an kai, wallahi ni ina da hanyar da zan kyauta ma Alasan, sai na kyauta mai. Saboda ya birge mu, ya nuna mana shi ɗa ne, ya hito. Ai ni ban taɓa jan hankali tunda nake Jamus sama da shekara 10 ina supportan Jamus, ni raina bai taɓa ɓaci ma irin karon ga. In kowa ya hankuri, ni har yanzu ina da saura, ban huce ba.
To amma shi kai ne Autan Mamman ya fito ai a idon duniya ya baku hankuri ya ce Allah ku yi
Da Allah mai ɗan jarida, wannan duk daga baya ne. Ko ɗanka ya ma laihi, ya tabbatar da ya aikata ma laihi, ai dole ya zo ya baka hankuri. Ai duk wanda ya san ya ba daidai ba, dole hankuri wannan dole ne. Ya zama dole in yana son shi dawo gidan ɗan Liti ya ci gaba da buga wasa, dole shi dawo ya bada hankuri. Ko ba dan masoya na duniya ba. Dole sai ya dawo wannan kanon, ƙa'ida na sai ya zo ya bada hankuri saboda babu wata uwa bayan iya.
To amma da yawa mutanen duniya kamar sun fassara magana Autan Mamman da cewa da kuma irin wanda shi mai gidan damben jihar Kano ke faɗi kamar dole ake yi ma Autan Mamman. Duba da wani bayani wanda ya faɗi wanda yake cewa a shi Autan Mamman kwanan baya ya nuna cewa yana son shi fita waje, amma kuma aka ɗan hana shi da sauransu. Ba ka ganin kamar misali dole na aka yi mai, duba da ana ganin Autan Mamman yanzu in banda zuwa Abuja da suka yi gidan Ali Zuma, kusan kwanakin shekara ya kusa cikawa bai fita ko ina ba? Kana ganin ko wannan abun ba zai sa shi ji kawai ɗan yawatawa yana cikin rayuwar shi ba, kawai shi yawata saɓanin ci gaba da zama jihar Kano?
Muhammad, abin da ya kamata, ko da yana da niyyar yanke wannan hukunci, sai ya bari har a gama wannan abun. Wannan abun duniya ce take sa idanu. Wallahi har wanda bai supporting ɗin dambe ga wanga karon sai ya baka labarin dambe. Saboda lokaci ne ake wanda dambe an ba shi muhimmanci bisa ga kowane lokaci. Saboda damben sarauta ne fa. Shi ya kawo takobin nan da kai ne fa, da hannu ne na ga sanda ya miƙa shi. Na aza shi zai kuma mana da shi.
Da yawa mutane na cewa lokacin da ya miƙa takobi ya rinka cewa ya miƙa takobi kuma yana nan ta ya karɓi abi ne. A lokacin da kuka ji an ce ya jaye, ya kuka ji a rayuwarku?
To a lokacin nan na an gaya maka ni wallahi ranar da Autan Mamman bai fito ba, da nake zuwa majalisa irin cikin yan uwa hakan ga muna tsaya muna ana hira, wallahi ranar nan babu wanda gane da ijiya. Saboda ban son yawan ɗumumuwan nan, abin da ke damuwa ta ga zuciyata ya ishe ni, kuma ka dawo kana min wani sake-saken magana. Kaga wannan duk shina cikin shirin abubuwan kunya. Abin bai daɗi ba gaskiya, bai kyauta mana ba. Ko mun yi hankuri ba mu cewa ba mu hankuri a matsayin mu na musulmai, amma wallahi bai mana daidai ba. In yana ji na ya ji ni.
Akwai maganganun da anka ce ana tuhumar Alasan shi Autan Mamman kamar jifa ta yana an kai ko kuma asiri na an kai mai ya ƙi tahowa gidan wasan nan. Ya kuka ɗauki wannan maganan da kuke ta ji mutane na ta faɗi, na ta shaci faɗi suna faɗin?
Jifa? Kama a'a, kamar supporter
Eh, kamar supporter wani ɓangare kamar su mai asiri don kashe halarta wannan wasan, duba da ana ganin shi ne ƙalubale ne zai iya kama 'yan wasa tangarɗa ta ɓangaren wasansu.
Kai, babu wani asiri. Babu asiri. Babu asirin da hana mai tawa. Ba magana asiri ce ba. Magana shi dai ya je ya aikata abun da kawai kwakwalwar shi ta nuna ta karanta mishi. Ai ga hannun jiya ya zo yana ba da haƙuri akan abin da aikata bai daidai ba.
To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da shi wannan masoyin Autan Mamman da yake a cikin garin Ogere. So idan dama ta bamu a nan gaba kuma za ku koma jin ta bakin wannan masoyin na Autan Mamman. A duk wani wanda yake da ƙorafi da sauran shawarwari da kuma abin da ya kamata, to ya sa muna a comment a tattauna mu ta gaba za mu.
Mashaƙi da kai nake wallahi, baka kyauta mana ba wallahi, ba komai, eh, a wuce haka.